Muna kira ga shugaba Tinubu ya gaggauta cire wannan mutumi, kuma in ma bai cire shi ba, 'yan siyasar mu na arewa, wannan mutum ba zai muku adalci ba.
Wannan shugaban INEC din ba za mu yarda a je da shi 2027 ba, amma fa in ana neman zaman lafiya a Najeriya, in ko ba a nema, a bar shi. In 2027 ta zo, in mun an yi zaɓe, musulmai sun ci zaɓe a guraren da suka ci zaɓe, ya tabbatar da aƙidarsa in ya isa, in ɗane shi. Ba wanda za mu ɗaga kafa, kuma ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Zaman lafiya shine wannan mutumin a sauke.
Sabon shugaban hukumar INEC na ƙasa na ci gaba da fuskantar babban ƙalubale daga al'ummar arewacin Najeriya. Yau bayan bankaɗo ƙorafe-ƙorafen da ya kai akan al'ummar musulmi har ma da Hausawa da Fulani, haɗaka da ƙorafi akan gwamnatin Najeriya da ke da alaƙa da zargin yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla a yankin. Ni dai Majalisar Koli ta addinin Musulunci ta mayar da martani wa sabon shugaban hukumar zaɓen ta ƙarƙashin mai martaba Sarkin Musulmi, tare da kiran gaggawa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da a gaggauta sauke sabon shugaban hukumar zaɓen na ƙasa daga mukaminsa, domin kuwa mutumin da yake ɗauke da irin wannan mummunan manufa ga al'ummar musulmi har ma da al'ummar yankin arewacin Najeriya ba zai taɓa masa adalci ba. Kana barinsa a wannan mukami zuwa zaɓen Najeriya na shekara ta 2027 babbar barazana ce ga zaman lafiyar wannan ƙasa.
Muna kira ga shugaba Tinubu ya gaggauta cire wannan mutumi, kuma in ma bai cire shi ba, 'yan siyasar mu na arewa, wannan mutum ba zai muku adalci ba. Duk inda Bahaushe ko Bafulatani ya tsaya takara da wanda ba Bahaushe ko Bafulatani ba, mutumin nan ba zai adalci ba, dan ya fito da kiyayyarsa na Hausawa da Fulani karara. Duk inda ɗan arewa da wanda ba ɗan arewa suka tsaya takara, wannan ba zai musu adalci ba, ba zai wa ɗan arewa adalci ba, dan ya ce arewa wai jama'ar mu na ƙarya ne, population ɗin namu ma na ƙarya ne, ƙarawa aka yi. Sojojinmu da 'yan sandanmu bai yarda da su ba, dan ya ce 'yan arewa ne suka kankame wannan guri saboda su musulantar da Najeriya. Kaga duk ma'aikacin INEC musulmi ba zai samu amincewar wannan mutumin ba, dan yana ganin kai ma an tura ka aikin gwamnati ne don ka musuluntar da Najeriya. Haka ya ce duka ma'aikatan gwamnati aka sa su. Abu na biyu, kamar yadda Nasiru ya faɗa, da ba a rantsar da shi ba za mu yi kira a dakatar da rantsar da shi. Amma yanzu da aka rantsar da shi, dole mu yi kira ga shugaba Tinubu cewa wannan bai dace ba, kai ma ba zai ba adalci ba. Kuma duk wanda ya ce akan addinin shi aka soke shi, to ya zalunci kanshi, ya yi wa kanshi ƙarya. Kuma duk wanda zai saurari maganar shi ya san cewa ƙarya yake, don ba akan addinin wane muke magana a yanzu ba, akan rashin yarda da Najeriya da ƙarerayi da tsabagen ƙiyayya da ya nuna wa musulmai da 'yan arewa da wato waɗanda ba su yarda da abin da shi yake kai ba, da kuma Hausawa da Fulani, akai muke magana a nan yanzu.
Dangane da shugaban INEC, irin abin da ya yi na rashin mutunci da rashin arziki, wanda kuma dama ba tun yau ba, dama ni na yi magana na ce abin da su Kaltuma suke faɗa da yaranta na cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne, da ƙoƙarin cewa duk inda aka ga a Bafulatani ɗan ta'adda ne ba ɗan ta'adda ba ne, hukuncinsa kurin a gurin su Kaltume Alim Bada ta mi cewa hukuncinsa shine hukuncin kisa. Ba ruwansu, duk da sun yi ikirarin su musulmai ne, amma ƙarya suke, arna ne su. Ba ruwansu da ayar da ta ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil udhni was sunna bis sinni wal juruha qisas. Ba ruwansu da wannan aya din su Kaltume. Sannan ba ruwansu da hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa la yahillu damin, baya halatta jinin dan uwa musulmi, ko baya halatta jinin wani cikin musulmai, jinin wani mutum cikin musulmai baya halatta illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce athayyibu zani, mai aure wanda ya yi zina, wan nafsu bin nafsi, da rai da ta kashe rai. Suka altima ba ruwansu da wannan. Sai at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Saboda haka ba ruwansu duka da waɗannan hadisan da ke magana akan cewa ba a kashe rai sai da ta kashe rai. Sannan ko da rai ta kashe rai, ɗaukan mataki na a ɗauki mataki kan wanda ya kashe wani baya kan 'yan ta'adda, baya kan 'yan iskan gari, a'a, yana kan gwamnati ne. Amma su Kaltume suna fitowa su kira cewa na farko suna cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne, shine maganar da muke kai yanzu. Sannan ƙarƙashin wannan fahimtar tasu, a ƙarƙashi ne kuma suka halarta jinanan duk wani ɗan, suka halarta jinin duk wani Bafulatani ko duk wani wanda Ya ce ba daidai ba ne a ce duk inda aka ga ɗan Fulani hukuncinsa shine hukuncin kisa. Shi ma suna halatta jininsa, domin duk a gurin su Kaltuma mu kanmu jininmu ya halatta, ya kamata a kashe mu. Saboda me? Saboda muna magana akan cewa wannan da'awar tasu da'awa ce ta kafirci, da'awa ce ta rura wutar rikici, da'awa ce ba ta zaman lafiya ba. Saboda haka dama na faɗa kuma na ce da alama cikin gwamnatin Tinubu wallahi akwai waɗanda su suka ɗaure wa wa'innan mutanen gindi. Wancan lokacin na faɗa, amma ko da na faɗa waɗansu suna ganin kamar labari ne. Kuma dole wannan maganar da nake faɗa ba ina faɗar ta ba ne a jahilce, a'a, na san me yasa na faɗa, na san me dalili, amma ba dole ba ne in fito social media in faɗi cewa dalilin da yasa nake faɗa shine kaza da kaza da kaza. Amma ko shakka babu, ko Tinubu ya sani ko bai sani ba, ƙarƙashin gwamnatinsa akwai waɗanda suke sponsoring kuma da hannunsu cikin abin da su Kaltuma suke kira na ayyaki a arewa tsakanin Bafulatani da Bahaushe. To ɗaya daga ciki sai gashi abun mamaki, abun kunya, wanda aka bawa, wanda gwamnatin Tinubu, wanda Tinubu ya ɗauko ya ba shugaban INEC ya naɗa shi, shine shugaban da zai jagoranci zaɓe ko dai 2027 ko kafin 2027, duk inda za a yi zaɓe wannan mutumin shine zai jagoranci ya ce wane ya ci ko wane ya faɗi. Amma abin mamaki, yana ɗaya daga cikin manya-manyan da ke cikin gwamnatin Tinubu waɗanda suke ɗaurewa wannan muguwar aƙidar ta ƙoƙarin haɗa faɗan ƙabilanci a arewacin Najeriya gindi. Shi wannan mutumin yana ciki, domin gashi bayanai da shaidu da dalilai sun tabbatar da yana cikin waɗanda suka dinga rubutawa Amerika cewa lallai ta gaggauta ɗaukan mataki ko kuma ta gaggauta shigo cikin rikicin da ake a arewacin Najeriya. Yana cikin waɗanda suka rubuta cewa, suke rubuta cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne. To na farko shi wannan mutumin bara tukunna, ga saƙon ka kai na kanka, kai shugaban INEC. Mu ba wai kai ba, duk wanda ko duk girman mutum, duk girman mukaminsa, duk mutumin da ya iya kallon fuskar mu a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na wanda muke wa Shehu Usman Dan Fodiyo kallon yana da wata daraja da kima ta musamman, ya ce wa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda, to mu duk girman mutum amsar da muke fara ba shi ne ba wai shi ba, shi wanda ya maganar, a'a, ubansa ne ɗan ta'addan farko. Ba wai kai ba tukunna, dan kai mana kankanta. Wallahi ko shugaban ƙasa ne ya fito ya faɗi cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne, wannan abun da na faɗa da shi har shi ya shiga. Domin duk wanda ya ce Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne, to shi ubansa ne ɗan ta'addan farko, domin da ya haife shi ya zo yake iya kallon idan mu al'ummar musulman arewacin Najeriya, baya jin nauyi mu, baya jin kunyan mu, yake gaya mana Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne. To uban wanda ya faɗa shi ne ɗan ta'addan farko da ya haife ka, ka zo kana faɗa mana wannan magana. Kuma akan irin waɗannan maganganun, duk uban da yake tunanin cewa shi ya shirya, duk wanda ya ce mana kula, mu ma za mu ce masa cas. Mun shirya mu kare daraja da kima irin ta su Shehu Usman Dan Fodiyo, domin Shehu Usman Dan Fodiyo gudunmawar da ya ba wannan addinin musuluncin ba karama bace ba. Kuma sannan kai a matsayinka na Kirista, kai ta tabbata ma a kiristocin ma banza ne kai. Ba Kirista ne wanda yana cikin kiristocin da suke ƙoƙarin haɗa rikici. Kuma wallahi rikici da kuke kira arewacin Najeriya irin ka ba fa tsoronsa muke ba. A'a, mu duka muna haƙuri ne mu danne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana kar mu fatan rigima, kar mu fatan haɗuwa da abokan gaba. Annabi ya ce wala tatamannu liqa al adu, kar ku yi fatan Allah ya kawo rikici ku da abokan gaba. Annabi ya ce amma in rikicin ya rincaɓe, fasbutu, ku tabbata, kar ku gudu. Ba ku da hankali har yanzu, muna ja muku kunne akan iskancin da kuke yi. Saboda haka yanzu mu a matsayinmu na musulmai mu fito a matsayinka na Kirista, mu kalli idanka mu ce maka Bulus wanda bai haɗu da Annabi Isa ba, amma duka Bible da kuke karanta Bulus ya zauna rubuta, mu ce Bulus ɗan ta'adda ne. Za ku ga cewa mun takali faɗa a gurinka kuma ba mu nemi zaman lafiya a gurinka ba, amma ba mu fito mun ce Bulus ɗan ta'adda ne ba. Amma kai kana iya fitowa ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne saboda baka da mutunci. To wannan mutumin idan ana sana aka bashi wannan mukamin na INEC, to an bashi ne saboda dama muna zargin akwai waɗanda abin da suke so, suna son su cimma burinsu na wargaza arewacin Najeriya don tabbatar da ƙasar Biyafara da tabbatar da ƙasar Yarabawa. Akwai waɗanda muna zargin haka. Don me? Tabbatar da ƙasar Biyafara da tabbatar da ƙasar me? Da tabbatar da ƙasar Yarabawa. Abinda me yasa na faɗi haka? Abinda yasa na faɗi wannan maganar, na faɗi wannan maganar ne saboda na farko wannan mutumin in ya zama da cewa a matsayinsa na shugaban INEC, a dama Su Kaltume suna faɗan waɗansu maganganu kamar haka da ita da su Aisha Yusuf. Dukkanin mai irin aƙidar shi wannan shugaban INEC ɗin yana da aƙida kamar haka. Aƙidarsa ta farko, yana da aƙidar na farko, kamar yadda ce shi Usman Dan Fodio ɗan ta'adda ne, to kai tsaye suna da aƙidar a ƙarshe abin da suke so su ce shine jihadin da Shehu Usman Dan Fodiyo yi. Wato su aƙidar su shine dukkanin wani abu wanda ya shafi jihadi ta'addanci ne. Mu ba ce muka ce duk wanda ba musulmi bane ba sai ya yadda ya mutunta ya yarda da Shehu Usman Dan Fodiyo. Kai, ba ma Shehu Usman Dan Fodiyo ba, wanda duk ba musulmi bane ba. Mu ba mu ce lalle ilalla sai kaga kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba mu ce dole ba. Amma baka isa ka fito fili bainar jama'a ka ci mutunci na waɗanda mu su suka ɗauko ko kuma sun ba da gudunmawa ba 'yar karama ba a wannan addinin. Baka isa ba a lokacin da ba mu taɓa naka addinin ba. Ba mu ce lallai lallai sai kaga kimarsa ba, amma wallahi baka isa ka fito bainar jama'a har ka dinga rubutu ka ci mutuncin Shehu Usman Dan Fodiyo ko ka ci mutuncin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wataala suka tabbatar. Ƙarya mutum yake, uwarsa ta yi kaɗan. Saboda haka irin waɗannan aƙida su ta farko shine ba kan Shehu Usman Dan Fodiyo suka nufa ba, a'a, sun nufi kan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne suka diran mata, suna yaƙi da ita fafa ƙarara. Mu kuma mun shirya yin faɗa da duk wanda ya shirya yin faɗa da menene jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, domin ƙoƙari yake faɗa da musulunci kai tsaye. Kuma ba wanda muke shakka akan wannan, ba wanda muke tsoro. To bayan wannan aƙida ta farko, sannan duk wanda yake da aƙida irin ta wannan lalataccen shugaban INEC ɗin, saboda haka to aƙidarsa kuma shine arewacin Najeriya, a jihohin da suke arewacin Najeriya irin su Kano, su Sokoto, Zamfara da sauransu, garurruka ne ba na musulmai ba. Aisha Yusuf ta fito ta faɗi wannan, ba ni na faɗa ba. Kaltume ta fito ta faɗa. Waɗanda su Kaltume nan su ne yaran irin su wannan shugaban INEC ɗin. Su wannan shugaban INEC ɗin su ne manyan waɗannan a Najeriya. Su ne suke zuwa America su karɓo kwangilar su kuma su zauna da waɗannan marasa kunyan matan da sauran yaran da suke ƙarƙashin wannan. Saboda haka suna da ajandar cewa arewacin Najeriya sai an fita da sarakunan da suke gidan sarauta a yanzu, sarakuna ne na Fulani, sai an fidda su koda ta ƙarfin tuwo, sai an sauke gwamnonin koda ta ƙarfin tuwo, an naɗa Hausawa domin garurukansu ne irin su Kano, su Sokoto, su Zamfara. Wannan aƙida su ce. To wannan shugaban INEC ɗin tun da ya fito ya waɗannan rubuce-rubucen kan Shehu Usman Dan Fodiyo kuma ya je ya faɗi wannan a America, yana da alaka da waɗannan kuma yana da wannan aƙidar. Wanda ke da aƙidar cewa sai an fita daga gidajen sarauta, wanda ke da an bawa Hausawa, sai gwamnoni sai an naɗa wa Hausawa, sai sun zama Hausawa ke mulkar garurukan su Kano su wane da sauransu. Wanda ke da wannan aƙidar shi za a ɗauki INEC a bashi. Ok, to mu abin da muke zargi, abin da ake so a yi, wato ana son ne a raba Najeriya, amma ta fuskar rikici ne ake so tukunna sai an yi shi sannan a raba ta. Wannan shine abin da muke zargi. Kuma idan Tinubu ya san da haka yayi haka, to wannan shine ƙarshen cin amana da Tinubu zai wa 'yan arewa da suka taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kai kuma wannan abin muna zargin a cikin fadar shugaban ƙasa akwai waɗanda kai tsaye suke ingiza shugaban ƙasa, ko ya sani ko bai sani ba, su dinga aikata irin waɗannan abubuwa. Kiristocin ciki kuma mu musulman arewa mun gama taimakon ku tun daga kan matar Tinubu zuwa kowane ne da yake cikin bila, mun gama masa taimakon da tun da yake a rayuwarsa ba uban da ya taɓa masa irinsa, banda iyayen da suka tsuguna suka kashi duniya. Domin kana jin kai ba musulmi bane, yanzu kana cikin fadar shugaban kasa. Mu ne wanda muka a matsayin mu na musulmai muka dangwala wa Tinubu ƙuri'a a matsayinsa na ɗan uwanmu, muka ce musulun musulun, muka dangwala mai ƙuri'a da in Kirista ne kai, tun daga kan matarsa fasto muka shigar da kai cikin bilar da a yanzu kai kake ganin cewa ka samu damar da zaka yaƙe mu. Ai mun gama taimakar ka. Saboda haka mu ne muka yi muku wannan gatan, kuma an ci amanar mu in aka yi haka, aka ƙyale irin wa'innan yan iskan shugaban INEC ɗin, aka ƙyale shi akan mukami. Ake so lallai sai an yi amfani da shi an rusa arewa, ta yadda abin da muke zargi dukkanin waɗanda suka ci zaɓe 2027, domin mun gane wannan ambition ne na 2027 na wasu 'yan iska waɗanda sun shirya yakar arewacin Najeriya, sun shirya haɗa faɗa ta yadda za a arewacin Najeriya zai tarwatse. In ya tarwatse, saboda haka mu 'yan Biafra su tafi su je su yi Biyafaransa. Ai in kuna son ku raba Najeriya, ba sai kun yi haka ba, ba sai kun haɗa yaƙi a arewa ba. Kurin a fito mana shugaban ƙasar nan bai rabe ne. Idan har yanzu Tinubu yana nan kan bakansa na bai yadda Najeriya ƙasa ce dunkulalliya ba, tunda ai ya taɓa faɗa, in Tinubu na nan kan bakansa, maganan na nan ya taɓa faɗa, in yana nan akan bakansa bai janye ba har yanzu, ba sai an yi rigima ba. Shugaban ƙasa ne shi, ya a shata ya koma Lagos ya zama shugaban ƙasar su, ya ci gaba da mulkar su a Lagos, ya ci gaba da mulkar Yarbawa. Magana ta riga ta ƙare. Idan mu duka gashi nan a prison, ku fito da shi su je su san yadda za su yi, a zo su je can su biya faransu, ba sai an zubar da jini an kashe mana al'umma ba.
Amma aka zo aka ce wannan shugaban INEC ɗin za a zo a yi amfani da shi, ya zo a matsayinsa na wanda makiyin musulmi da musulunci, makiyin Shehu Usman Dan Fodiyo, makiyin kabilar Fulani Hausawan, sarakunan Fulani makiyinsu ne, makiyin duk wani gwamna ne na wanda yake ba Fulatani, domin duk wanda yake da aƙidar wannan shugaban INEC ɗin yana kuma da wannan aƙidar da nake faɗa. In ya zama da cewa mai wannan aƙidar ne zai zo shine shugaban INEC, to abin da zai faru shine abin da muke zargi, kuma dole haka za ta faru. Duk wanda yake na da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, in gwamna ya tsaya, in ya ci gwamna, da kuma wani wanda bai da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ma guje ne, arne ne, dan uwan shi wannan, to ko da wanda ke da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ci zaɓe, muna zargin wannan shugaban INEC ɗin zai ƙwace zaɓen ya bawa wanda suka yi tarayya da shi a wannan aƙida tasu ta iskanci. Saboda haka shi yasa ba za mu gamsu ba, wannan shugaban INEC ɗin ba za mu yarda a je da shi 2027 ba. Amma fa ana neman zaman lafiya a Najeriya, in ko ba a nema, a bar shi. In 2027 ta zo, in mun an yi zaɓe, musulmai sun ci zaɓe a guraren da suka ci zaɓe, ya tabbatar da aƙidarsa in ya isa, in ɗane shi. Ba wanda za mu ɗaga kafa, kuma ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Zaman lafiya shine wannan mutumin a sauke shi, wala a cire shi, domin masu aƙidarsa gashi muna da bidiyoyi, muna da dalilanmu, muna da bayanai a kansu. Masu irin aƙidarsa, yaransa kenan, yaransu waɗanda manufarsu shine su kawo tashin tashina a arewacin Najeriya, su haɗa faɗan Fulani da Hausawa. Muna da dalilai akan haka. Sai gashi ashe shi ya daɗe na rubuce-rubuce akan abin da wa'annan marasa kunyan suke faɗa. Wannan ne za a bar mana shi a tarihin INEC? Ai tun da na ga dama wannan mutumin aka zo aka zaɓe shi, aka ce shine shugaban INEC, na ga gabaki ɗaya ba a kai sati ba har daga an tantance shi. Ni na riga na san akwai abin da ake shirya arewa kan wannan mutumin, amma ban fito na faɗa ba saboda ba ni da wani dalili da zan fito in ce ana shirya wa arewa wannan makarkashiya. Ba dalili, domin ya kamata sai duk kana da dalilin da zaka fito. To abin da wannan shugaban INEC din, wannan abin da aka binciko ya tabbata, abin da wallahi dama ina zargin wannan shugaban INEC din ba gaskiya cikin naɗa shi da gaggawa, ashe munafunci aka shirya. To gashi ta bayyana, ashe yana cikin mutanen da suke ƙoƙarin ganin sun sa arewa cikin bala'i, suke ƙoƙarin ganin sai sun haɗa faɗin Fulani da makiya, Fulani da Hausawa. Domin dama aƙida su kenan. Inda zaka gane su, kaji suna cewa Shehu Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne. Da ka kaji suna faɗan haka, to wannan aƙida su kenan, Shehu Usman Dan Fodiyo ta'addanci ya. Saboda haka sarakunan Fulani su fita daga cikin gidan sarauta a bawa Hausawa. Gwamnonin da ake zaɓa a matsayin Fulani a daina zaɓar su, a zaɓa Hausawa, domin garin Hausawa ne. Wannan shine aƙida masu irin wannan. Ko da ko Hausawa, ko da ko suna sallah, in suna da wannan aƙidar, mugunyar aƙidar su shine su haɗa faɗa a arewacin Najeriya. Ballanta na arne baki irin wannan mutumin, ku zo ku dasa mana shi a shugaban INEC, Allah ba za mu yadda ba. Sai an cire shi. Wannan ba wai zaɓi ba ne, dole sai an cire shi. Shine zaman lafiyan arewan kawai, shine zaman lafiyan kuma Najeriya. Don ba za mu zo mu shiga zaɓe da wannan mutumin ya zo yana ɗaukan ƙuri'ar waɗanda yake ƙin jini saboda Shehu Usman Dan Fodiyo yana ba waɗanda ba su suka ci zaɓe ba. Mun rantse da Allah bai isa ba. To shi yasa kurin wannan mutumin dole sai ya taɓa ƙasa, sai an sauke shi. Domin mu 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci. Shugaban hukumar zaɓe ne shi, muna da 'yanci a ɗora mana. Ba ruwanmu da wai musulmi za a bawa, a'a, ba musulmi za a ba. Mu yanzu ba muna magana akan an bashi wai dan ba musulmi ba ne muke faɗan wannan. A'a, wannan aƙidar da yake da ita, wannan aƙidar ce muke da zargi akan aƙidar. Aƙida ce ta waɗanda suke son haɗa faɗa a arewacin Najeriya. Aƙida ce wadda take tare da wannan, suna da alaƙa da 'yan Biafra su Nnamdi Kanu. Muna da bidiyoyi, muna da document. Aƙida ce wadda take, me suke so? Su tarwatsa arewa. In sun tarwatsa arewa, dole a yi Biafra. In an tarwatsa arewa, dole a yi Oduduwa Republic. Wallahi a tarihin INEC ba a taɓa samun lalata ko Maurice Iwu wanda aka zaɓa zamanin Obasanjo, wanda mutane na kan layi ya bayyana cewa Obasanjo ya ci zaɓe, wallahi bai lalace, wallahi bai zama lalatacce watsatse irin wannan shugaban INEC ɗin ba. Watsatsai dai ba a taɓa yin watsatsen shugaban INEC irin wannan ba, wanda yana da aƙidar da kafin ma ranar zaɓe, kafin ran zaɓe, wallahi ya gama haɗa rikici. Domin wannan shugaban INEC ɗin, tun da yana da wannan aƙidar, kan ran zaɓe ya gama haɗa, zai gama haɗa rikici ne a Najeriya kawai. Domin za a wayi gari mutane suna cike ka'idojin da ya kamata su tsaya takara, saboda ƙiyayyarsa ga Shehu Usman Dan Fodiyo, in kana da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, ya hana ka takara. Tun daga nan gudun za a fara samun matsala, tun da sun ga ta fuskar yaƙi ba za ta yiwu ba. Sun zo suna so su yaƙi, mun fito mun wayar da mutane, mutane sun ƙi yadda su ɗau makami a fara faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ok, yanzu sai aka canza hanya, aka zaɓi maƙiyinmu, maƙiyin arewa ta ƙadari, arne wanda yake bai jin kunyar Allah.
Sai aka zaɓe shi aka bashi. Ok, yanzu a yi amfani da abun ta fuskar siyasa. To ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Wannan munafuncin ma asirin ku ya tono. Wannan shugaban INEC ɗin sai an canza shi, domin aƙidarsa shine ya aƙida ce ta masu haɗa faɗa a arewa. Da wannan muke jan hankalin gwamnatin Najeriya. Wannan ko kun kashe mu mun bar duniya, idan wannan shugaban INEC ɗin yana nan akan wannan kujerar, idan zaɓe zo, al'ummar musulman arewacin Najeriya ba za su taɓa yarda da shi ba, domin ƙarya yake, maƙaryaci ne, fasiki ne shi. Domin saboda abin da ya yi, ba wai muna zargin yayi ba, abin da ya yi a baya. Domin ga takardu sun fita, ga document nan, mu ka dinga kallon idan mu a lokacin da ba mu fito mun ce Bulus ɗan ta'adda bane wanda bai ga Annabi Isa ba, amma ya rubuta muku Bible, ya rubuta da abin da ya ga dama cikin Bible. Saboda zaman lafiya ba za mu fito mu ce Bulus ɗan ta'adda bane, amma mu za ka fito ka ce Shehu Usman dan Fodiyo yana yayi ta'addanci. Ƙarya kake wallahi. Wannan sai an sauke shi daga kan wannan mukamin. Wannan shine kurin shawarar da muke ba gwamnatin tarayya. Wannan shine zaman lafiyan INEC. Amma ba haka ba, wannan mutumin duk abin da ya INEC haka za a je da wannan rikicin har 2027. Duk abin da ya ba mai yarda da shi ba, saboda kurin kuna so ko kun ci zaɓe ko ba ku ci zaɓe ba, kurin a bayyana ku a matsayin kun ci zaɓe, sai ku sa mutumin da zai haɗa faɗa. Wallahi da mutum daga an zaɓi wannan mutumin, na san cewa wannan mutumin nan zai yi wahala a ce mutumin nan ba munafiki bane, ba makiyin Allah bane, ba marsan, ba wanda baya son gaskiya bane. Ashe haka ne. Saboda haka irin mutanen nan ne waɗanda dama sun shirya ko yaƙi za a yi an daɗe ba a yi ba, musamman in ma arewa ne. Ko da musulman arewa ba su zaɓi Tinubu ba, shi ya shirya ya rubuta Tinubu ya ci zaɓe. Ƙarya kuma kake yi wallahi. Idan 'yan arewa musulmai sun zaɓi Tinubu, Tinubu ya ci zaɓe, ba mu da damuwa da shi. Dama mu muka zaɓe shi a karo na farko, a karo na biyu ma dan mutane sun ƙara dangwala masa ƙuri'a, ce ɗan Najeriya ne shi ya cancanta. Amma wallahi in ba zaɓe shi, wallahi bai isa ya zarce ba, kuma kai baka isa ka bashi ba. Saboda haka wannan shugaban INEC din muna kira, ba mai da shi ba, a canza shi. Ba abin da ya dame mu. In an ga dama ma a ɗauko ɗan uwan Fafaroma a bawa a bashi. Amma dai in dai mutum na da aƙida irin ta wannan mutumin, wallahi ba za mu yarda da shi a shugaban INEC ba. Muna an karar da mutanen mu musulmai na arewacin Najeriya, an naɗa wanda ko da kun zaɓi wanda ya kamata ya zama shugabanku, gwamna ne, ɗan majalisa ne, sanatoci, wannan mutumin ya tsani Shehu Usman Dan Fodiyo, ya tsani kabilar Fulani, ya tsani waɗanda kuma suke faɗan gaskiya kan abin da ake ƙoƙarin yi na haɗa faɗan Fulani da Hausa a arewacin Najeriya. Ko sun ci zai hana su. Shine abin da muke zargi. Wallahi sai an sauke shi. In ba a sauke shi ba, ba mu yadda ba. Wannan shine kurin. Kuma in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Wannan gaskiya muke faɗa kafin abubuwa su rincaɓe. Ba ma neman tashin hankali da Najeriya, zaman lafiya muke nema. Duk abin da zai kawo rikici, kafin ya kawo, kafin ya zo, muna haska gwamnati, muna nuna mata cewa lallai wannan rikici ne, ya kamata a yi maganin abu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.